A da an yi lokacin da idan mutum yana so isar da saƙo ga wani, sai ya tattaki ya tafi da kanshi ko ya ba da wani ya kai, sannan sai an ɗauki lokaci na awoyi ko kwanaki ko watanni ma kamin saƙon ya zo. To ka gani, saboda wancan lokaci babu irin wannan hanyoyi da abubuwa masu sauƙi. Amma yanzu Allah ya kawo mu wani lokaci wanda yanzu yanzu za ka yi abu kai tsaye ya kai inda kake so. Yanzu misali kamar wannan magana da muke yanzu, en direct ne, mubashir. Yanzu haka daidai lokacin da nake wannan magana, wani na can har ya ga zancen da nake yi, saboda en direct ne, mubashir misali. To wannan shine ƙaramin misali kenan. Saurin ya yi yawa, ya ma wuce har sai ka jira an tura ma ka gani. A kai tsaye ana yi sai ka gani abin da ake yi. Da Allah, wani irin ni'ima ce ta kai wannan a cikin wannan zamanin? Kaga ba ƙaramin ni'ima ba ce. Ya kamata mu yi godiya ga Allah da kawo wannan ni'ima ga wato al'umma, sannan kuma mu yi ƙoƙarin aikata alheri da wannan hanyoyin, mu ƙaru da su a rayuwarmu da addininmu. Akwai wasu wato misalai guda uku ɓangaren ilimi da nake so in kawo mana. Wato akwai wani da na gan shi a wani bidiyo, wani asalin wato za a kiran shi Bacane ko kuma kamar dai Bacane ne, amma ɗan Koriya ne. Ga wanda ya san Koriya, wato ya san ƙasar Koriya ta Kudu, domin Koriya guda biyu ce, akwai Koriya ta Kudu, akwai Koriya ta Arewa. To ɗan Koriya ta Kudu ne shi wannan. In ka gan shi Bacane ne komi nashi, amma abin mamaki ya zo ya karanci Larabci, ya san Larabci ta yadda in yana magana da Larabci kai ka ce wato Balarabe ne. Inda za ka ji maganar shi baka gan shi ba, sai ka rantse wannan wani Balarabe ne. A Laraba ma ƙwararru ne, saboda hatta Laraba gardama ma suke idan suka ji maganar shi a ce wai wannan ba Balarabe ba ne. Ya yi magana malam, za ka yi mamaki yadda yake Larabci. Wato wannan mutum ana kiran shi da Sanjan. Sanjan ɗan ƙasar Koriya ta wato Kudu, wani matashi ne ɗan shekara 30. A hali yanzu yana rayuwa a ƙasar Urdun. Ƙasar Urdun ƙasar Jordan kenan, wanda ya santa tana nan wato irin abubuwan da suka shafi kusa ga ƙasashen tsakanin irin Emirat ko da Saudiya, tana da iyaka dai da wannan ƙasashe. Shi asalin shi uwayen shi 'yan safara ne, suka zo suka zauna a ƙasar Urdun suna aikin safara. Ya ce lokacin da ya shiga karatu bai san ko a ba, da bokon da Arabi ba wanda ya sani. Amma da ya ga shigo yanki wanda ya kamata ya san abin da mutanen yankin suke yi, tun da ƙasar su China ce ko a ce Koriya ce, Cananci suke ko irin yaren su na Koriya. Yanzu yana dai aka zo da shi na ɗan shekara 13, ya shiga makaranta ya koyi yare tun daga alifin ba'un ya koya, tun daga ABCD ya koya, ya yi primaire wato ibtida'iyya ya ƙare, har ya zo wato CEG ya ƙare, har ya zo lycée, har ya zo university. A ƙarshe ya karanci Larabci, ya karanci Ingilishi. Yanzu in yana maka magana da Larabci sai ka ce wannan Balarabe ne. A Laraba amma ƙwararru ne. Harshen shi ya kare sosai, in gaya maka ya iya Larabci bakin rai. To wannan misali ne, ya kamata a ce shi da ma yake irin za a gansu 'yan ƙasashen waje wanda yaren su ma yana da wuya, amma zai iya zuwa karanci wani yare da ba yaren shi ba, zai iya koya wata magana da ba magana shi ba, har ya ƙware ya iya ta. Ya kake gani kai da ka taso a cikin wannan, ka taso tun farko kai musulmi ne, kana jin ana karatu a ƙasar ku ko garin ku ko gidanku, har ka zamna kai kana ta ɓata lokutanka baka tsaya ka nemi wani abu ka san shi ba a rayuwarka? Ka gani? To ya kamata ko da ta wannan hanyoyin mutum ya yi ƙoƙarin neman ilimi ta kowane fanni, ba sai kawai fanni ɗaya ba, na boko ne, Arabi ce, a na sana'a ne, na aiki ne, duka za ka iya ka koya. Haka kuma akwai wata mace a ƙasar Almaniya, wato ƙasar Jamus. Wannan ita ma ba Jamusa ce, ita ma haka ta yi yadda kaga wannan labari na Sanjan, wato bata san komai ba a cikin yare, musamman na Larabci, amma ta zo ta shiga ta koye shi, ta koye shi, ta koyi Larabci, wato tun daga farkon shi har zuwa mataki na sama. Yanzu a magana da ake wannan ana kiranta da Liya, wato Liya a Almaniya, Liya ƙasar Jamus kenan. Sannan kuma wato ta iya wannan Larabcin yadda ka san Balaraba tana magana, idan ka ji maganarta, har suka kasance ma aka laƙana mata suna da Liya Bulbul, wato Liya mai tsayen magana. Bulbul wani ƙwaro ne, wato ɗan ƙaramin.